Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Zargin maɗigo, mawaƙiya Maryam A. Sadiq ta shiga tasku kan fitar sautin muryarta tana yi wa Pinku Baby kuka. A satin nan babu abin da ake tattaunawa a dandalin TikTok face wani sautin murya da wasu ke cewa na mawaƙiya Maryam A. Sadiq ce, wacce aka ji tana kuka akan soyayya wata da take kira da Pinku Baby, tana bayyana irin sanda take wa 'yar uwarta mace, har da cewa ko za ta kashe ta ba za ta daina cewa tana son ta ba. Da sauran kalamai da ke nuna irin halin kunci da take ciki na rashin samun soyayya ko rashin fahimtar da ke tsakaninta da wadda take yi wa kukan.
Mun haka, amma me yasa yi kaman haka? Ki ko zan tsaya a gaban ki, ki ɗauka ki ce min idan ban daina cewa ina son ki ba za ki kashe ni. Wallahi tallahi ki sai dai ki kashe ni. Wallahi sai dai ki kashe ni. Kwana ne jiya ina kuka, ido na har kumbura yayi. Wallahi da safe ban iya buɗe ido na. Sabar. Abadan Allah. Eh. In ba ki gaskata soyayya ta ba akan ki ba, soyayyar wa za ki gaskata? Eh. Soyayyar wa za ki gaskata? Ni kaɗai yau kamar mahaukaciya hakan ke rayuwa cikin mutane. Kowa ya gani sai ya ce ina cikin damuwa. Eh. Kowa ya gani sai ya ce ina cikin damuwa. Eh. Queen na kira musamman ta zo muka zauna da ita. In ce mata kin ji abin da yake damuna Queen. Pinky ta ce ta rabu da ni, amma ni wallahi ba zan iya cire santa ba. Zuciya ta yanzu haka zafi take. Wallahi sai da in sa Queen kuka. Na rantse da Allah sai da in sa Queen kuka. Haba dan Allah, eh. Haba dan Allah, eh. In ba ki gaskata soyayya ta ba akan ki ba, soyayyar wa za ki gaskata? Eh. Soyayyar wa za ki gaskata? Ni kaɗai yau kamar mahaukaciya hakan ke rayuwa cikin mutane. Kowa ya gani sai ya ce ina cikin damuwa. Eh. Kowa ya gani sai ya ce ina cikin damuwa. Eh. Queen na kira musamman ta zo muka zauna da ita. In ce mata kin ji abin da yake damuwa. Kowa ya gani sai ya ce ina cikin damuwa. Eh. Kowa ya gani sai ya ce ina cikin damuwa. Eh. Queen na kira musamman ta zo muka zauna da ita. In ce mata kin ji abin da yake damuna Queen. Pinky ta ce ta rabu da ni, amma ni wallahi ba zan iya cire santa ba. Zuciya ta yanzu haka zafi take. Wallahi sai da in sa Queen kuka. Na rantse da Allah sai da in sa Queen kuka. Haba dan Allah, eh. In ban yi kuka ba me kike so ne? Me kike so ne? Na yi kuka, na yi kuka. Duk wanda zai rarrashen gani na ya kamar ƙara min ciwo yake. Jiya Muhammad rarrashi na yake amma zagin sa na yi. Na ce ka rabu da ni. Ita wacce nake yi a kanta ɗin, idan ba ita ce ta zo ta rarrashe ni ba ko ta kula ni ba, ba zan taɓa samun salama a rayuwata ba. Ki bar ni na yi kuka.
Jin wannan sauti ya buɗe ƙofar cece kuce ba kaɗan ba, inda wasu ke hakikan cewa Maryam ɗin ce, wasu ko na yin nasu tsokacin akan koma wace ce yadda lalacewar zamani ta kai ga mace na yi wa 'yar uwarta mace kukan da ko namiji take yi wa, za a zo a san wani irin daɗin duniya ya ji yadda ita, da in har ya barta za ta shiga wannan hali, balle mace 'yar uwarta.
To yanzu ko rijalu haka za a yi, yanzu kun bari nisa'u sun fara ma 'yan uwansu nisa'u kuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka na ji wani voice ana cewa in kika bari ni zan mutu, ke ce rayuwata. To farin ciki na na daina kukan, ban fa san muryar wace ce ba. A to ka zo a ce na cika neman tsokana, wallahi ban san muryar wace ce ba. Amma wanga abin wannan lamari, wannan yayin da ake ta kira, gaskiya kin yi bura uba. Inna lillahi. Ai kina nema ki haukata da yan mutane. To nisa'u mun shiga uku kuma. Nisa'u sun fara, ko dai auren jinsi ya za a fara yi a Najeriya ne, a Najeriya ma arewa mu sani ba. Eh, rijalu kuma kuka ba wannan abu yana faruwa. Inda kuna faka kuna auren yaran nan haka duk ba zai faru ba. Amma rijalu sun zauna ba su da aiki sai yau dara ga 'yan mata sun fara komawa ga 'yan uwansu mata, subhanallahi. To Allah ya sa mu dace. Ke kuma baiwa Allah da ake ta kiran sunan ki, dan Allah ki haƙuri. Kin ji? Kai ki kashe 'yar mutane dan na ga tana alamun gangarawa ta mutu. Dan Allah ki haƙuri, ki rufa mata asiri.
Wannan abin da kuka ɗauko, Allah ya sa ku gama lafiya. Sa kai ya fi bauta.
Maryam A. Sale, wannan kukan da kike, ko namiji kike wannan kukan ba mace ba. Sai mun miki tofin alatsi ne. Bare kuma mace yar uwarki. Kika zo kina kuka har kina cewa hawan jini zai kama ki. Wace irin soyayya kike mata haka? Kin ga za ku ja wa kanku mutane su dinga muku zargin cewa ko wata alaƙa tsakaninki, kuma alaƙar bai girma. Za ka iya son mace, za ka iya ƙaunarta ai, amma ba irin wannan soyayyar da ke kike yi ba. That is idan da gaske kenan murya ki ce. Idan kuma ba wai muryan kin bace ba, to gaskiya wanda ya kawo voice ɗinki akan social media nan ya cuce ki. Ya zalunce ki, bai miki adalci ba. Da wannan nake jan hankali ga mata ga baki ɗaya. Kun ga masu lesbian ɗin nan, ku kiyaye kanku. Kar ku ga cewa kuna tare da yarinya kuna mata duk abin da take so. Na rantse da girman Allah, kuskure ɗaya za a yi ta ɗauko ki ta kaki social media. Ba abin da ya dame su. Ba abin da ya dame su. Kowa ya kiyaye harshensa yanzu. In zaka zauna da mutane yanzu, na rantse da Allah, ko iyayenka ne yanzu kai taka tsantsan da su. Saboda ko iyayen ma yanzu akwai iyayen da wallahi suna iya ɗaukar voice ɗinka su kai social media. Eh, na faɗa, akwai wasu iyayen da za su iya yi. Ba iyaye ba, ina nufin waɗanda suka tsugunna suka haife ka, ko da iyayen riƙonka ne za su iya yin haka. Ka shedinku 'yan mata. Allah ya sa mu dace. Masu son growing account, mutanen da nake following, ka je kai following mutane 10 kawai daga cikin su, ka dawo comment section ɗin nan ka rubuta min okay. A comment section kuma ka sake bin mutum 10 a comment section. Idan ka danna hoton nan kawai sai kai join ɗina live yanzun nan. Za ka samu followers faka-faka insha Allah.
Wai dama haka soyayyar mace da mace take? Ta ci uwar mata mace da namiji? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Dan Allah dan Annabi, duk wanda ya san wace ce Pinkin nan ya taimaka ko ya min tagging ɗinta, ko kuma ya tura min da account ɗinta, ko kuma ga namba na kan profile. Dan Allah dan Annabi ya taimaka ya ɗauka, ya ɗauki namba na ya tura min da namba ta. Dan Allah ni in je in ba ta haƙuri, in lallaɓe ta, in lalashe ta, saboda wallahi yarinyar nan za ta iya mutuwa, wallahi za ta iya mutuwa. Kana jin complaint da take, ta yi kuka, ta yi waye, wallahi ba za ta iya rayuwa, ba za ta iya rayuwa ba in babu Pinki ba. Pinki, dan Allah dan Annabi ki haƙuri Pinki, ko da ba tura min da namba ki ban kin ga bidiyon nan, Pinki, kan yarinyar nan ta mutu fa. A zo kin ga za ta rata a wuyanki wallahi.
Ai wala ku ci in gaya muku, wallahi babu basira a cikin wannan sabgar ta fitar da voice note. Kutuma bura. Wai ni dan Allah dan Annabi, wai mai hukumar Hizba take fi da bayan Allah ta ja baki ta yi shiru tunda aka fito aka fara fitar da wannan abubuwan update din. Wallahi har yanzu ni ban ji an ce ana neman wani ko ana tsawatarwa da wani ba. Malamai ma sun ki su fito. Ni ban ga wani malami da ya tsaya akan mambari ya magana akan wata tsinanniya ko wani tsinanne ba. Yanzu kuma kun gama fitar da farjinan ko yanzu kuma an zo an fara fitar da muryoyi. Kuma shi kenan yanzu muryoyi kuma yanzu za a zo a fitar, akwai yaƙi. In na fara bidiyo akan abubuwan nan wallahi ba za a dakata ba, saboda ni ma ina da voice note iri iri, na shiga uku na lalace. Kuma haka zamanin ya zo. Kawai duk wanda ya fitar da naka ka fitar da nasa. Yawwa, voice note dai kam akwai shi, ko ni ina da shi wallahi, ko ni haka saka min nawa guduwa zan yi in bar garin nan, amma duk wanda ya saki nawa akwai nasa. Dama ni na ce muku abokin iskanci na, ni ina da fatina ɗin iskanci na, ba ni kaɗai nake yi ba. Duk wanda ya fito ya ce zai ce min ƙala, ko mace ko namiji, na rantse da girman Allah da ya halicce ni, in ya kai dala da goron dutse ina da shi. Dan haka wallahi jama'a ku ci gaba da adana voice note, a tafi aje ai rahazal a irin ta joka, aje ai ta dubawa, in aka duba aka ji sai ka ji wanne ya kamata ka tace, wanne za ka adana, tunda sabga ce ta sakin voice note, tunda kun nemi tsiraicin mu kun rasa, shine kuma yanzu ku dawo ta kan sabga sakin voice note wai ana soyayya. Na shiga uku ni wannan wai duniya wai da me ta zo. Kun ga duk sai da malaman suka gama mana wa'azin da abubuwan da aka yi baris da su, karuwai suka bar gari, duk rayuwa ta ƙare musu, da masu buɗe Facebook da wanda su samu dala, da masu saka account number in ana live, da masu cewa tura musu gift. Oh, gaskiya ne rayuwa bata muku karce ba wallahi Allah. To wannan fa shine ake cewa in ka ƙi ji ba ka ƙi gani ba, ba yanda malaman nan ba su yi da ku ba akan ku nutsi. Yanzu hukumar Hizba, izina ma ta ishe mu akan hukumar Hizba ta yi gum da baki tunda wannan ibtila'i da yake faruwa, bata fito ta jajanta ba, bata fito ta tsawatar ba, ta mammu ta yi ho da halayen mu da malaman da Hizban da kowa. Wannan sabga ta voice note ba lafiya ba.
Sannan kuma Za mu miƙa ta'aziyar mu da kuma addu'a ta samun sauƙi Game da wannan abu da ya faru ga babban muridiya tamu, almuridiya Maryama bintu Saddiq.
Allah ya kyauta.
Maryama bintu Saddiq.
Ba lafiya.
Ana mata inkiya da Alkanawiyya Almaɗuwiyya. Alkanawiyya Almaɗuwiyya. Ta samu wannan inkiya ne ta hanyar wani maƙala da ake zargin ta saki da kanta kwana-kwanan nan. Kwana-kwanan nan muna kai ta'aziyar mu ga shehiya, wanda ba komai ba ne ya jawo haka illa tsananin muhibba da kuma mawadda da ke tsakaninta da babban shehiya Alfinkiyatu Alkanawiyya. Alfinkiyatu Alkanawiyya. Dan tana cewa ma saboda jazabar soyayya da ta shiga har ta fara zama majnuniya. Ta fara zama majnuniya, hauka-hauka ya fara samunta a wannan tafarki. Suna matuƙar son juna, suna nuna wa juna soyayya, suna nuna wa juna soyayya, ana mu'amala kuma ana jibintar juna, ana jibintar juna. Amma da yake sun samu saɓani da shehiyanta, sai muridiya take nema. Kuma shehiya Alfinkiyatu ta ce ta yafe mata. Ta ce ta yafe mata. Ta ce an bata.
A yayin da ake wannan, daga wani ɓangaren kuma musamman daga masoya Maryam A. Sadiq ɗin da kuma makusantanta a harkar waƙa, sun fito suna bayyana cewa wannan ba komai ba ne face ƙirƙirarren abu da aka kaga don kawai a ɓata wa mawaƙiyar suna. Amma kowa ya ji a cewar su ya san ba muryar Maryam ɗin bace, inda suke wallafa wani sautin murya na wanda suke bayyana ita take tsayewa Maryam ɗin haka. Amma hakan bai sa wasu sun yadda ba, suna ganin muryar da ake yaɗawa daga bayan ita ce shiryayya don a kauda hankalin mutane akan lamarin.
Assalamu alaikum warahmatullahi, yan uwa da abokan arziki. Akwai wani abu da yake ta faruwa a social media a Maryam abokiyar aikin mu. To abin nan da ake yadawa, gaskiya duk wanda ya san muryar Maryam ya san wannan ƙarya ne, ba muryar Maryam haka take ba. Maryam, ko ka ki Allah, a cikin industry, a cikin TikToker, kana kallon Maryam ka san mutum mai kirki ce. Kana kallon mutum by structure zaka iya gane ya halin shi in kai kana da sense. Amma mutane ku ringa yin editing, kuna yin ƙarya don ku tozarta mutum. To duk wanda ya tozarta musulmi dai ba kaskantacce a duniya sama da mai tozarta musulmi dan uwan shi. Ƙarshen kaskanci a rayuwa ka ringa tozarta musulmi dan uwanka. Ya kamata yan uwa da abokan arziki mu ringa yada abin da zai amfane mu a duniyar mu da lahirar mu, ba mu ringa yada alkhaba'ir a cikin social na rayuwar duniya ba. Duk wanda ya san muryar Maryam ya san wannan ba Maryam bace, ƙarya ƙarya ba.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana Umar Yuki. Yan uwana musulmai, a matsayinmu na musulmai bai kamata mu dinga yaɗa jita-jita ba. Kasancewar duk wanda ya rufe asirin wani, Allah zai rufe nasa, ko da abu ya kasance ma gaskiya ke da misali. Ka rufe asirin ɗan uwanka musulmi, ba ka dinga Allah Allah wani aibu na mutum ya fito ba ka yaɗa shi domin ka cimma wata manufa ta ko ka cimma wani burinka. Wannan ba daidai ba ne a matsayin mu na musulmai. Wannan abu da ya faru da Maryam A. Sadiq, idan mai hankali ko kuma in ce duk wanda ya santa ya san wannan ba muryar Maryam bace ba. Kawai an yi ne don a mata ƙage ko kuma don wasu abubuwa ba mu sani ba, ko wasu maƙiya da suke son ganin bayanta ko makamancin haka sun yi wani abu. Wannan abun ba wai ina faɗa ne a matsayin wai Maryam abokiyar aiki na ce ko makamancin haka ba, ba wannan ya sa nake faɗa wannan maganar ba. Na faɗa ne a matsayinta na 'ya musulma.
To 'yan hassada, ku dinga haƙuri da hassadar ku, ku dinga barin abunku a ciki. Ba dama mutum ko yaya ne ɗaukaka ta zo mai, sai kun sai ya ce kuka yi kuka lalata ɗaukakar shi. Sai kun sai ya ce kuka yi kuka sa mai baƙin jini a cikin mutane. Ku dinga yarinyar nan tun da Allah ya ɗaukaka ta, yau ku ce menene, gobe ku ce menene, yau ku ce wannan, gobe.
An samu an kama yarinyar da ta yo voicing wanda ta je ta yo muryar Maryam A. Sadiq saboda ta tozarta Maryam A. Sadiq ta bata mai suna. Ku za ku ji wannan labarin.
Ku saya ku ji wannan labarin, saboda Maryam A. Sadiq tunda ta shiga harkar industry ta fara bidiyoyi da waƙoƙi, ba a taba ganin ta da wani back dressing ba. Dalilin wannan, wata jarumar Kannywood ta neme Maryam A. Sadiq da lesbian. Ita ta ce wallahi tallahi ko za ta mutu ko da babu abin da za ta ci, ba za ta yi lesbian ba. Saboda haka ta ce kuma ta takura mai, wallahi sai ta buɗe mata asirinta. Dalilin wannan, ita wancan jaruman, saboda kada Maryam ta bata mai suna, ta je ta samu wata yarinya wanda za ta iya kwaikwayon muryar Maryam A. Sadiq, aka je aka hada wannan muryan. Ku saya ku ji ta yadda su da kansu suke cewa, wato wanda ta je ta yi wannan abun mai suna Fadila ko kuma Mubila ake ce mata. Ku saya ku ji.
Ne yanzu munafuka, ai da ne yanzu TikTok sun tsane ta. Ai wallahi Maryam sai ta koma inda ta fito. Mu za ta nuna mata tana yar cin kai ce, bata san mun fita cin kai ba. Ai akwai wani voice ma mai tsawo wanda Fadila take ta kuka, take cewa wayyo ta shiga uku.
Wannan kaɗan ne daga cikin wannan labarin.
Ba a mana voice ɗin shi.
Ku kara biyo ni nan da minti 25 akwai wani zan sake muku sanadiyan da ya sa gaba ɗaya aka yi wannan abun da kuma nawa aka bata.
Wallahi kuwa Maryam sai ta gane kuranta, sai ta ji duniya da ta
Masha Allah, Allah Ubangiji ya sa mu dace don isar annabi.
Sai dai ba, Hausawa na cewa in ba rami babu abin da yake kawo rami, domin kuwa tabbas Maryam tana da ƙawa Pinku Baby ɗin, kuma ko a sautin muryar hoton su tare ake wallafawa. Haka zalika har da waƙa mawaƙiyar ta yi wa Pinku Baby ɗin, wanda hakan ya ƙarfafa masu gaskata lamarin alaƙar tasu. Sai dai Allah shi kaɗai bawa kansa sani.
Eh, tana da haske kamar fitila, irin ku ne fakala, naira kauce ga dala. Pinku yabanki nake, kowa ƙaunar ki yake, hakan kike haka nan.